To madalla, Asma'u Kano, Asma'u Dutsen jihar Jigawa, Asma'u ta unguwar Caranci, Asma'u ta Maɗatai, Asma'u ta Karkasara, Asma'u ta Darmanawa, Asma'u ta Sabuwar Gandu, ta Ɗan Agundi, ta Sharaɗa, Asma'u ta Universal ba ƙurin kus na sha na sha. Ga shi ma Allah ya ƙara dawo da mu tare da bazawaran nan tamu, Asma'u duniya.
Asma'u duniya.
Ba Asma'u ta ƙauye ko da birni. Asma'u birni da ƙauye, duk inda ka je ma za ka same ni, in ka buɗe cikin tukunya kama za ka gani. To a shirin da ya gabata mun ji inda kawai ta badakala ya ƙwace miki waya, kuma ga ba fitila, ga yaro yana kuka, ga shi an balla ƙofa. Wato me ya ci gaba da faruwa wannan fim ɗin naku, ko in ce wannan kes naku yaya ci gaba da tafiya?
To shi kenan, na riƙe shi, ni kuma na hana shi ya tafi min da waya. Sai kuwa yake ta ja na ga ya miki har ƙofar gida. Ba hijabi ba. Na ki saki shi, yaro yana kan gare yana kuka. Ni kuma na riƙe shi ya ban waya, zan ɗauki ruwa ne in bashi, tunda ya ƙi kama nonon, yana kuka ya tsorata. Na bi shi ke ta ja na ku har ƙofar gida.
Kowa laulayi ba ma da tausayi, rayuwar gaba ta yi.
Har muka wuce ƙofar gida, muka je wani ƙofar gidan muka tsaya.
To.
Sai na riƙe shi da ƙarfi, tunda yaron yana ta kuka, tun na juwa ma har na daina jiwa. Na ce ni ko ba zai tafi min da waya ba sai ya bani waya. Ai ba shi ya siya min ba. Kawai sai ga wasu maza sun shawo kwana ta wajen ƙofar gidan ma za su tafi. Na riƙe shi ta ƙarfi, riƙon nan da na mai kawai sai ya kifa min mari tankaɗe ni.
Saɓani da ya zo ku yi haƙuri, har mu ma mazaje masu gari mun fahimtu.
Wallahi maran nan rasa a ina kaina yake na yi. Kawai ya rufe da duka, wallahi sai da baki na ya fashe.
Kai.
Na rasa a inda kaina yake ma, wallahi na daina gane komai. Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sannan wa'annan da suka taho suka ringa kai kai, ya haka, ya sa ka ringa sake ƙarfin ka akan mace, menene haka, me taimaka? Sai ya riƙe hannun wani, zo ka gani, zo ka gani. Saboda tsabin wulakanci da raina hankali, ƴaƴanta ta zuba min akan gado.
Gidan zai shiga su gasa gani.
Wallahi sai dai kai shi har cikin ɗakin gadon. Mutumin da ya riƙe hannun shi je nuna mai, ya zo ya gani na sa mai yara akan gado. Shikenan na ta kuka, ni kuma ina zai kashe ni, zai kashe min yara na. Sannan aka karɓi waya aka bani, na koma ciki, na zo na zauna ne shiru, yaran na ina ta kuka ku har na dawo. Sannan na ɗauke shi ya maƙi shan nonon, na ta jijjiga, sannan ya shiru ya kwanta. Na ce ni ko in Allah yadda na gama wannan auren ba zan iya rayuwa kamar ta wasu 'yan bariki ba da za a zo a jibge ka kuma a da a ci gaba da zama ba. Na ce insha Allahu na gama wannan auren in Allah ya yarda. Na kwa zauna, na samu yaron na yi shiru ya koma bacci. Suka faɗi abin da ake ba su tashi ba.
Yaran nan.
Wallahi ba su tashi ba.
Sai an abai baɗa.
Ya bai bai suna ta baccin su. Shikenan sai na ji can dare ma ya fara ya dawo. Sai ya shiga wancan ɗakin, sai kwana tasu. Ya ce masa gobe zan bar maka gidanka. Wannan auren ba zan iya shi ba. Tunda dai haka ne har mun fara tijara a layi, to ba zan iya ba. Ina da 'ya'ya mata, ban musu babban tabo da za a zo neman su auren su a ce uwarsu kunji kunji. Halin ya ce don haka ni na haƙura da wannan auren kawai. To ai baki wanka ba. Ma'ana jinin haihuwa ta bai ɗauke ba. Sai na ce masa gobe zan yi ai. To Allah kai mu gobe, na ce amin. Na koma. Wallahi ni dai ban yi bacci ba rana.
To kin shasha duka.
Na shasha duka. Shikenan da safe ina yin na tashi dama da ruwa a filas ne wankan wannan din nayi sallah. Gari na fara wayewa na zo sai na ji ya sa sakata a ɗakin. Na leƙa ta windo na ce masa na haɗa kayana na shirya. Zan tafi. Ya mun shiru. Na yi ta mai magana ya mun shiru. Sannan dama tuwo na yi da daddaren, sai na ɗauka tuwon na ba su, na ce su je gidan wannan ɗan uwan nashi su zauna, bari in je in dawo. Sai ce in ba zai sake ni ba ai da hukuma. Gashi ban san ko ina ba, inda na sani na miƙa titi, na ci to ni miƙa titi ba ai ban san ofishin 'yan sanda ba, in na miƙa ai tambaya ya kamata na yi. Sai ni tambaya, na tambayi wani, sai aikin bar hanya baya za ki koma ki nan ki tsallaka ɗayan titin. Na ƙara dawowa, ya ce duk inda kika je ki tambaya, wallahi ba ki ga uwar tafiyar da na yi a ƙafa ba.
Lamarin duniya ya sani ɗimota.
Ga goyon yaron nan ko karya ban ba.
Jiga jiga ina neman ofishin 'yan sanda.
To.
Sannan na samu wani ya sa ni akan hanya na tafi na je. Na je na tarar da su, na ce masu gashi gashi mijina ne da ke ni jiya da daddare na zo na kawo ƙarar shi. Sai ce na gaya wa iyayen shi? Sai na ce a'a. Iyaye na fa? Na ce a'a. To in ji in gaya wa iyayen shi tukunna. Sai na ce ai ba a nan suke ba. To bai da yan uwa ne a nan? Sai na ce da yayan shi, ba uwa ɗaya uba ɗaya suke bai. Ce to in je in gaya mai. To a murya sai nake jin kamar wannan mutumin da daddaren na ya ja hannun shi ya ce zo mu je ka gani, kamar shi ne, saboda ɗan uwan yayan abokinsa da suke haka kud da kud, to yayan shi ɗan sanda ne.
Mm. Na gane.
Sai nake ganin kamar shi ne, kuma ta wajen gidan suka fito.
Mm.
Sai na ji murya kamar ai wannan na jiya da daddaren nan ne da yake ban haƙuri.
Mm.
Sai ce in je gurin yan uwansa. Sai na kuma rasa to ina za ni. Sai na dawo. Na kamo hanya zan taho, wayata dama ta kashe, sai na kunna ta, sai ta ɗan tsaya kawai, sai kira ya shigo. Sai aka ce min in zo, ina ina ne? Sai na ji muryar yayan nashi ne.
Mm.
Sai na ce masa ina guri kaza, sai ce min to dan Allah in zo gidan sa, gasa a ƙofar gidan. Sai na dawo, na zo na tarar da su shi da abokinsa, muka shiga ciki aka zauna. To su aka ce mai me nake mai, ya farfada, ni ma na farfada, gashi gashi kuma ya daina bani abinci gashi.
Mm.
Aka ce to ai kai baka kyauta ba, ya za a yi ka hana ta abinci, ga jego ga yara, kuma sannan dan ta yi haka kace zaka dake ta. Suka ce to dan Allah in yi haƙuri za su mai faɗa. Na ce dan girman Allah ku tausaya min, ku raba ni da wannan mutum, ku raba ni da wannan bawan Allah, ni ya fi ƙarfi na.
Ya zama ƙaya kenan.
Ina kuka ina ku tausaya min dan Allah ku raba ni da shi, ni ba ni da uwa ba ni da uba, shi yana takamai yana da iyaye, idan 'ya'yan nan suka ƙara yawa aka tafi a ni ce a wahala.
Mm.
Gaskiya dan Allah ku tausaya ku raba ni da shi tunda ƴan uwan shi ne. Suka ce min dai ki yi haƙuri za a mai nasiha insha Allahu zai gyara, ki yi haƙuri. Ya ce to, suka tafi. Ya dawo ya zo ya ce min dan Allah in yi haƙuri komai ya wuce in manta da komai. Ni dai ina shan kallon shi, na durƙusa na ci dan girman Allah ka tausaya wa rayuwata. Daga ɗan nan ɗaya kan yaran nan su yawa, ka tausaya min tunda ka san ba so na kake yi ba, ka haƙuran min da auren nan naka. Ka tausaya ma rayuwata in ji da wa'innan yaran, kai yaran nan su ƙara yawa matsalolin su zo su ci gaba da faruwa a haka. Kaga rai ba zai wa kowa daɗi ba a haka. Ka tausaya min dan girman Allah, kai kana da iyaye. Ina kuka fa ina mai magiya.
Mata na kira sai kun yi tawakkali. Koyin annabinmu ku ɗauki tawassuli.
Yace dai na yi haƙuri dan Allah, shi ba har da durƙusa da yi haƙuri dan Allah ya gane kuskuren shi zai gyara, na yi haƙuri.
Mm.
Kenan rabu da shi aka ci gaba da zama a haka. Yau daɗi gobe babu, bai fa fasa hana abincin nan ba in muka samu saɓani.
Mm.
In ya zuba kajin nan kuwa ni ce zan musu komai, amma wala ko takin ba zai bar min ba. Takin tunda ana cewa wai takin nan mai shara ne, wala ba zai bar min ba. Har shi sai ya siyar da abin shi. In ya zo kuma ya ga ba ruwa ya hauni da faɗa, ba ruwa kaji, ko kuma irin kashi ya shiga ciki ban cire ba.
Mm.
Ita faɗa haka kuma in ya siyar biyar ba zai ban ba. To wai ɗan wahalar da kai ba ruwan shi.
Mm.
Na rabu da shi.
Ko ba lallai a ci tun wancan da aka ci.
Ina magana ci, ai da sallah ta zo ma ya zuba na sallah.
Mm.
Wata sallar da ta zo ƙwaya ɗaya yanka mana.
To.
Ƙwaya ɗaya, ɗayan nan na gyara ta da daddaren, saboda da daddare ya yanka, a daren muka cinye ta ni da shi. Wa'ina bai baɗan ba aje musu.
Su ma biki ba su ba.
To mun cinye ni da shi tunda na ga zai cinye ne na ci. Sai kai da ƙafafuwa da kayan ciki ne suka kwana na san musu shi sallah guda.
Me ya ja haka ne?
Ai ba 'ya'yan shi. Waccan sallar kwa kina ganin kaji manya-manya guda huɗu aka yanka mana.
Mm.
Lokacin daga ni sai 'ya'yan shi ne.
Kuka ci daɗin ku.
Eh, ai ko wannan ƙwaya ɗaya aka yanka mana, kuma mu muka yi wahala ma da siyo musu abinci, dusan ma aka na zan je in siyo. In zo in zuba musu, ƙwaya ɗaya yanka mana. A abokan su hada masu cin bashin huɗu biyar, ba ma kuɗin ma huɗu biyar uku.
Sun ci. Mm.
Ba masu da 'ya'ya wasu a gun shi kuma.
Sun ci. Sun ci daɗin.
Mu da muka ci wahala ɗaya aka yanka.
Mm.
Ban damu ba dai na rabu da shi. Ana ta tafiya a haka dai, yau fari gobe tsumma, har aka zo aka ce za a siyar da gidan da muke.
To.
Za a yi gyara.
Mm. Shi gidan?
Eh, haya ne.
Dama kuma ba nashi ba ne. Mm.
Za a yi gyara mu tashi. In aka yi gyaran in zai biya sai ya ƙara kamawa. Za a rurrushe wasu ɗakuna saboda na ce miki a tsuke iki. To za a rushe ɗaki ɗaya a gyaggyara sauran. A ɗan samu alawus a tsakar gida.
Mm.
Sai ya ce to zai tashi. Sai na ce masa dan Allah tunda rushewa za a yi guda ɗaya za a rushe inda muke ciki ƙalau suke.
Mm.
Ka roƙe su ka ce su gyaran mana nan.
Mm.
Tunda ya fara cewa wai in tafi ƙauye sai ya samu kuɗi zai kama haya.
To.
Sai na ce masa ni gaskiya ba zan tafi wani guri ba.
Ka dai ce musu su yi haƙuri su gyaran kana ciki, ko kuma ko ɗaki ɗaya ne ka neman mana. Tunda dai ni ba zai yiwu a ce kuma in tafi ƙauye ba ga yara. Sai ci shi bai da kuɗin kama haya yanzu. Na ce ai ka san dai kuɗin namu dama ya ƙare. Tunda sai da kuɗin mu ya ƙare sannan suka ce mana za su yi gyaran a tashi. Ba za su karɓi wani kuɗi ba. Kuma yana da kuɗin. So a lokacin shi ma so yake 'ya'yan su bar guri na. Shine in tafi gida. Shikenan na kirawo ƙanin mahaifin nan na wanda muke gida ɗaya da shi da tunda na ce masa kaji kaji ya ce min wai sai dai in taho gida. A'a, ke shi ya kira shi. Ya ce masa wai ya ce in taho gida, na ce ba za ni ba. Ba za ni gida ba. Sai ya dage sai ya ce to na me na tahowa gida tunda dama haya kake yi, ka neman mata wani ɗakin mana.
Shine ai a
Kuma ka ci ta tafi gida. Ya ce to wai ai biyu da kuɗi ne. Ya ce to gaskiya in dai abin haka ne to kar ta taho min da ɗako ɗaya.
Lamarin duniya ya sani ɗimota.
Haɗin shi wannan dan ƙaramin kan zo da su kan zo mai da su. To a lokacin ma yaron ya ɗan fara wayo har na samu wani cikin. Na ɗan fara yin sana'ar ɗinki a lokacin da nake ɗinkin ba a samun na gida haka, sai na koyi jaka. Nake zuwa kasuwa karɓo kayan mutane haka ka ɗinka musu su baka ai kuɗin aikatau. Na ɗan samu kuɗin ran da na fara kaiwa na yi ta 2,000 ina ta murna. Na siyo brush, na siyo makilin, na siyo sabulu.
Duk wancan lokacin da duk ba a yi?
Eh, a'a.
Duk a haka ake a zaune.
A haka ake a zaune. Na siyo su. Na ta murna na siya wa 'ya'yan nan takalmi su ma. Na dawo da in canji na na ƙara karɓo wata. To karɓo watan da zan yi shine ban samu damar gama ta ba laulayi ya tashi. Ciwo yau gobe ciwo, jaka ta ƙi gamuwa. Ba kuzari jiki sai mayar da ita na yi. Ban gama jakan nan ba. To tunda tare da mata abokin shi muke zuwa, ita mijin nata yana taya ta. Zai yi mata, ita ma to a lokacin sai ta fara laulayin. Sai yake taya ta, shi mijin nata shi ya gama inan jakunkunan ya kai.
Shi ya iya.
Ya iya. Tunda shi tela ne yana ɗinki. Ya iya. Shikenan ya ce ko ba zai kama ɗaki ba sai dai mu ai sai dai in tafi gida. Shi kuma ya ce ba zan kai ma yara ba. Ga ciki ga yara. Na ce to ni kuma ba zan iya bada wannan yaron ba, ba ƙwari ba. Ba zan iya tafiya in bar shi ba.
Ki wannan jihada.
Yawwa, na ce ba zan iya ba. Shikenan shi kuma ya ce kar na zo mai gida da wa'innan yara. To sai yayata za ta tafi garin nan mai nisa, sai in ce to zan bi ta can ɗin daga nan. Kuma ya ɗauki kuɗin mota Allah ya bamu ni da ita. Kin ga ai ba babu kuɗin ba ne.
Ƙwarai kuwa.
Shikenan dan da 15,000 iban a lokacin. Za a iya samun ɗakin 20,000 a lokacin. Shikenan muka tafi na bita. Aka haɗa kaya na kakkai su gidajen mutane haka. Aka zuzzube kaya a tsakanin gidan mutane.
Yaya za mu yi?
Shikenan muka tafi. A ciki ya yi girma tunda ya kai ma wata 8 lokacin cikin. Shikenan na tafi muka je tasha aka loda mana kaya aka ce sai dai sai ta uku tunda da yara muka biya aka tafi. Da muka kwana muka wuni tukunna sannan muka kai garin nan. Ta muna zuwa kwanan mu biyu muna waya da shi sai cewa ai yaushe zaki dawo.
A'a.
Sun ce kamar yaushe zan dawo. I ai dama tunda na ga ba kya jin magana shi isa ne miki haka. Saboda da za mu tafi na ce masa idan na je na ga garin da karatu da makarantar Islamiyya mai kyau zan bar yan biyu a gunta. Ita yayarta tunda ba ta da yara da yawa. Ɗanta ɗaya a lokacin ta aurar da ta mata. Ta ce zan bar su a na ce mai haka. To shine ya ƙwalla faran shi idan na je zan bar su ai. To in tafi ɗin. Muka je ai gari in gaya miki. 'Ya'yan musulmai kamar 'ya'yan arna.
Sai a hankali.
Duk a tare ake gwamutsi ake komai a haɗe.
Kudu ne.
Eh. Na ce kai ai wallahi ba san bar yayana a garin nan ba. Tun ka in daɗe. To dama kwana na biyu kuma ya fara shawara yaushe zan da sai na ce au yanzu da tsohon ciki ka ban nan nayi wannan uwar tafiya a kwana biyu ka ce min wai ma yaushe zan dawo. Dama kenan kana ma da kuɗin da zaka kama hayar kawai ka cire babu ne. Ai na ga kanki yana rawa ne shi isa na saki ki taho ko zaki yi hankali.
A'a, tafiya hanya ta nutsar da ke kenan.
Ta nutsar da ni. Na ce to ai ban yi ba, ban ga alama hanyar tafiya ba a yanzu. Ce kenan muka zauna. Wani yara yake ta wannan sabida a lokacin da ya yi shi ma. Ciki wata 8 sannan na yayi shi. Shikenan yake ta kashin yayi ba lafiya yau ba lafiya, na ce mai turo da kuɗin magani, ce ba zai turo ba. Ƙarshe da aka yi wajen sati 2 sai ya ce min wai to zai turo da kuɗin mota in dawo. Ya kama haya ya samu wani ɗaki biya zai yi kawai. Sai ce masa sai ka turo. Kenan shiru shiru kwana ɗaya kwana biyu bai turo ba, ai sai i kira ni wai yanzu abin da yake so da ni. Ya turo min da namban wayar yayan shi.
Wai ga ta nan in kira shi in ce masa wai dan Allah dan Annabi wai ya bashi haƙuri, ya ce masa in ce masa dan Allah wai ya bashi haƙuri ya taimaka ya turo min da kuɗin mota in dawo, wai dan Allah ya haƙuri na gane kuskure na. Na ce kamar ya.
Kamar kenan zuwa ya faɗa ya ce wani abin.
Eh, wani abin ya faɗa. Na ce to kai me ka ce mai? Ni dai kawai haka na ce miki in dai kina so in turo miki. Na ce kada Allah isa ka turo. Na san me ka gaya mai ne da zan gaya mai haka. Me ka gaya mai a kaina ban sani ba, sannan ka ce mai in mai magiya in ce dan Allah ya ce ka turo min da kuɗin mota in dawo.
In je in ba da haƙuri?
Au ba za ki ce ba? Na ce ba zan ce ba. Sai ce to shikenan sai ki ta zama. Na ce zan ta zama. Ai ba ce maka ne na gaji da garin ba. Har muka yi azumi a can. Sai ana gobe sallah ne ko ana jibi sallah sannan i turo da kuɗin mota. Ice ana yi sauran kwana 3 sallah ne i turo da kuɗin mota. Ice in taho. Na ce to. To ya zaci a lokacin an saka yaran a makaranta ne tunda na ɗan yi kwanaki na daɗe an sa su a makaranta.
An daɗe. Kuma baki gaya masa ko kika ɗebo.
Ni ban ce masa komai ba, na masa magana su baya mun.
Mm.
Na ku haɗa kaya na ce wallahi in ba zan bar yaran nan a garin nan. Saboda me wancan? Na ce a'a wallahi ni ɗabi'a mutanen garin kwata-kwata bata mun ba. Ƴaƴan musulmai kamar ƴaƴan arna shi ba zai yiwu ba gaskiya. Ba zai iya bari yaran da arna ba kuma ta ƙiƙe islamiyya sai boko.
Shi ne.
Na ce wallahi ba zan bar su ba. Na bar su ma ƙarshen ta iyayensu mu zo muna rigima, duk da dai ba su san nan ɗin ba ya yake a ɗabi'ar tasu. Na ce ni gaskiya tafiya zan da su.
Mm.
Ta ce to shikenan, muka tattara muka taho. To kenan muka zo tasha.
To.
Shi ma da muka wuni ba mu kwana ba dai shi sai dare dai muka iso.
Mm.
To muka zo ya kira ni a tasha.
Mm.
Sai ya ji maganar su. Na ji maganar yara na ce yan biyu ne.
Abin faɗa?
Da fa shi zai zo tasha ya ɗauke mu sai cewa to ku nemi mashin ku taho ba zai zo.
Wannan.
Ku nemi mashin ku taho.
Shi yasa aka ce kowane ‘ya'yan mutum kawai na kai ka riƙe su kawai. Wallahi yara sai gidan iyayensu.
A a a wallahi haka ne kai kai.
Allah da gaske ne. Allah. Saboda duk wani bayanai ba a rasa mutanen da su iya wannan jihadin.
In ba a rasa na kirkin gaskiya amma da wahala.
Amma dai gaskiya to ji ma a shari'a ma mafi so ake kowa ya zauna a gidansa ba.
Haka ne wallahi haka ne.
A ba. Ha Allah ya sa mu dace.
Wallahi sai ya fasa zuwa ya ɗauke mu da daddaren nan wai mu nemi mashin.
Yi wa kanku kenan.
Ai tunda ya ji da su.
Mm.
Muka zo gaya miki bana daga ga mutum da fara'a kicin kicin da ran da ya haɗa rai. Ni dai na mai shiru na raba da shi.
Mm.
Sannan wallahi sai ya fasa kama ɗakin. Ashe bai ma kai kuɗin ba wallahi sai ya fasa kamawa.
Kaddara ko ganganci, rayuwar mu cikin kunci.
Da ya gan ku da yara.
Da ya ganni da su ya fasa kama ɗakin nan.
Ai. Mm.
To wai shi har yanzu kuɗin ma da yake sa rai ba a bashi ba. To yanzu da sallah kawai in tafi garin su.
A a a a.
Again. Na ce masa kuma ka ɗauko ni daga can kuma ka ce mana kuma in zo in tafi can. Fi sabila an ka san baka kama ba me yasa ka iya yi min irin haka ne? Shi dai ga abin da na ce in kuma ba zai yiwu ba to ni na san yadda zan yi.
Tiri tiri dai. Tiri tiri dai ya ƙi ƙarewa.
Ya ƙi ƙarewa. Na ce to shikenan sannan kuma gidan babansu da yara wa'innan yaran in kai su gidansu. Ba zan je gidan babansu da su ba. Na ce masa shikenan tunda sallah ce sai na kai su gidan baban nasu na ce sun zo sallah. A zuwan sai na dawo na ce musu ni ma zan je.
Mm. Kuma ki je wani garin.
To ni ma zan je wani garin sai na dawo zan zo in ɗauke su.
Mm.
To shikenan sai na kai su. Ba ma kai su na yi ba gun wata 'yar uwarsu na kai su wannan 'yar yayan babansu na kai su na ce ta kai su can ɗin.
Mm.
Shikenan ta kai su. Ni kuma na dawo. Sallah ta zo bai kama gidan nan ba muka tafi garin su. Muka je can. To a lokacin da na je can ma sai na tarar da 'ya'yan shi ma har wannan wa'incan na gun baba tasu ɗin suna can an kai su sallah.
Mm.
Sai da na je na gan su. Kenan da ya gama kwana biyun shi suka taho tare da 'ya'yan shi. Ni aka baro na can. To na zaune biban ko biyar ba. Abin kari sai an siya. A bani abin kari yaron nan ya matsu ta kuka. Ina zaune dai a haka.
Mm.
Na gaji na je na ce da mahaifinsa gaskiya ni zan tafi.
Mm.
Zan tafi gida zan koma can kawai. To ai ya ce bai kama ɗakin ba. Sai na ce to ai ni ban san me ya hana shi ya kama ba tuntuni can ɗin inda ya sa ni na baro ce min ifa zai kama kuɗin zai kai. Kuma na dawo ya zo ya turo ni nan. Sai ya kira shi a waya yake tambayi. To wallahi in ta taho a bakin aurenta.
A'a.
In ta taho sake ta taho a bakin aurenta ya za a yi na gaya mata magana ba an da kuɗi shine za ta ci wani sai ta taho. To in ta taho a bakin aurenta.
Kada shi ɗan ya sanya mai taɓari gun rubutu.
Sai mahaifin nasa yi min nasiha ya bani haƙuri ciki ya haƙuri.
To shi a ina yake kwana?
Shi a gidan yayan nan nashi na nan ɗin na nan garin ɗin.
Mm. Mm.
Sai ya ce to ki yi haƙuri. In ya cuce ki Allah zai saka aiki. Shi mahaifin nasa ya ce ki yi haƙuri. Ki bari ɗin ya kama Ɗakin tukunna. Nace to shikenan, ina zaune ga tsohon ciki na ma yana ne wata na ma fi wata har ciki na ya cika wata 9.
Me ya ja haka ne?
A nan na dawo ba awu ma cikakke tun da dai kana nan kana nan. Shikenan sannan ya ji muka taho ya kama gida ɗaki ɗaya ya kama.
Ta tunda ɗaki ɗaya ne mu kuma lokaci ya cika, sai dai mu karkare mu haɗa shiri na gaba.